Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa,
Likita, dan Allah dan annabi ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske.
waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban so na yi.
da kuma series,
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Allah ya isa. Allah ya isa duk wanda yake da hannu a cikin wannan lalace wannan daren.
Ya ce wani ka ɗora min laifi ne.
Anya a cikin hayyacin da kake kuwa?
Na san iya adadin mutanen da aka gayyato bikin nan.
Shit! Ha? You are all inconclusive.
Zo mu je, ku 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 zo mu je.
Ban san wani sarki ba, ni dai.
Ban san wani sarki ba.
Allah mahalicin raina, kai ɗaya ne sarki, mai yau mai gobe da kullum, Allah mai mulki, kai ɗaya ne ba ka biɗar matsayi a gurin aiki, ni gunka nake tuba.
Ban san wani sarki ba.
Kai mai rawanin da ake yi wa kakaki, lam yalid wa lam yulad, kabuwa ya gwanin mulki, ko me kai daidai ne ba ma yin mamaki, ka gagar mai duba.
Ban san wani sarki ba.
Insha Allahu a yanzu amarya da ango za su sallami dukkan baki, daga nan za su wuce gida.
Kai! Ina! Wallahi ba zai yi ba. Saboda me? Akan me? Ba mu san yancin mu ba ne? Wannan aikin mutunci ne da wulakanci. Rana mai muhimmanci, ranar da kowane rana muhimmanci a gurina, ranar farin ciki na, an mayar min da shi ranar bakin ciki.
Ku kawo min shi nan.
Ƙarya ne, an zo daidai gun da nake so a zo. Kai ka isa?
Gaskiya wannan zalunci. Haba, kowa ya san Ahmad mutumin kirki ne.
Ki kuma ki zauna.
Ba zan zauna ba, gida zan tafi, wallahi ba zan kwana a nan ba. Ku tashi mu tafi.
Ha, ta so ta sani a cikin matsala?
Zan zo in tattame ki in ajiye ki da ƙarfi yanzu nan. Matar tawa tana amarya, an wanke ta tas, sannan wani gardi ya sa hannu ya taɓa ta. Idan ban sa ban mun tashi a nan, jam kowa mutu ba shege ne.
Duk sharrin da kowa ƙulla sai na warware shi a nan.
Na mutu kawai, na mutu kawai. A sa bindiga kawai a harbe ni kawai, in san na mutu kawai gaba ɗaya. Na rantse da Allah da na sani wannan dinar da ba a yi ta ba. Na rantse da Allah da walima ta ne hankali na a kwance aka yi shafa fatiya na shifta matata a ɗaki lafiya lau, duk da wannan masifar ba ta faru ba.
Sani nake so, sani nake so, sani abin so ne, haka yake, sani abin so ne, hakika. Sani nake so, sani nake so, sani abin so ne, haka yake, sani abin so ne, hakika. Sani nake so, sani nake so, sani abin so ne, haka yake, sani abin so ne, hakika.
Assalamu alaikum. Ta sauka.
Alhamdulillah.
Allah ya raya.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Na gode, na gode, na gode, na gode. Wato ban san iya godiyar da zan yi miki ba. Yau da a ce duniyar nan gaba ɗaya mallaka ta ce, to da gaba ɗaya zan iya mallaka miki ba tare da na ji komai ba.
Wai godiya me kake yi haka ne?
Ina miki godiya ne da kika wato darajar soyayyarmu ta bani damar da yau na zama uba, ta bani damar da za a kalle ni a ce yau ga uban wance ga baban wance. To ba ƙaramin kyauta ba ce. Sannan kuma na baro cikin samari, a yau na zama magidanci, kuma Allah ya albarkace ni da ya.
To ni ma ina miƙa godiyata ta musamman zuwa gare ka da ka mallaka min zuciyarka kuma ka bani harabar da zan yi takama da ita. Na gode da ka sa ni nafi kowace mace a duniya. Na gode sosai.
Fatima, ina son ki.
Haka bani dariya. To Allah ya sa mu rayu tare mu mutu tare. To wannan kawai ba za ka samu waje ka zauna ba?
Kin san lokacin in ka tashi kai abin nan.
Allah shi ne abin godiya. Gashi cikin hikimarsa da yardarsa Allah ya ƙadarto aure har da zuri'a.
Wannan haka yake. Wannan ai mu ne za mu yi farin ciki Hajiya, ba yaran ba. Ki duba ki ga irin shakuwar da take tsakanin su. Allah ya sa aka yi auren nan aka zauna lafiya, yanzu gashi har an samu karuwa, ai dole mu yi murna.
Gaskiya ne. Kai, wannan kishiya ta mu fa kama take da kifa.
Ni Hajiya rufa min asiri. Ya wannan yar idan ta yi kama da ni, ai ke ma kin san a wannan zamanin na yanzu samari har sai sun yi dambe a kanta.
A a a a masha Allah. To, yanzu dai ba kwa buƙatar wata nasiha daga gare mu. Tun da gashi Allah ya ƙadarta aure har da zuri'a tsakani. Ga yarinya Allah ya azzata ku da ita. Ku riƙe ta hannu bibbiyu, ku ba ta tarbiyya. Saboda amana ce Allah ya danƙa muku.
Ai In Allah ya so ya yarda, yadda jama'a suka tabbatar da ƙaunar da take tsakaninmu, in Allah ya da sai mun tabbatar da shi akan 'ya'yanmu.
Insha Allah za mu kwatanta abin da ya dace.
To Allah ya muku albarka. Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya mai ɗorewa kuma.
To, bari in miƙo muku ita.
Kin san saboda sanyi dole sai an a rufe ta. Yawwa.
Duk sanda idanuwa na suka kalla yarinyar nan, sai in ji santa ya daɗa ƙaruwa a cikin zuciyata. Ban san haka ɗaya yake da daɗi ba sai yanzu.
Ai wato barin gaya miki, sanin cewa na samu wani abu wanda zai zame min garkuwa da duk wasu matsaloli da za su taso min, ba wai yanzu ma har izuwa wasu shekaru nan aru aru gaba gaba. Wato wannan kawai ya ishe ni farin ciki. Wato ina son ta so irin wanda kawai ana buso min shi da wanda ba ma san daga ina yake zuwa ba.
Duk da haka na sake faɗa maka na fi kasanta.
To tun daga ta bari mu tambaye ta miji. Baby, da ni da mamanki wa kika fi so? Na san kin fi so na ko? Yawwa. Saboda zan baki kulawa, zan baki tarbiyya, zan kula da ke, zan baki tarbiyyar da iya uba ya kamata ya ba yarsa.
Gaskiya ka bani dariya. Wata rana zan tuna maka wannan ɗan shiriritan da kai.
Fatima.
Na'am mijina Sani.
Wai ai nawa za mu haifa ne?
Ina ganin idan muka yi mata ƙali ya isa haka ko?
Wato kullum dai tunaninmu da iri ɗaya.
Ni abin da nake so in tambaye ka shine wai da wace irin sifa kake kallon aure ne?
Aure? To, aure yadda mutane suka ɗauka aure ba haka yake ba. Shawarar da zan ba mutane shine kafin kai aure duk wasu abubuwa da ka saba yi a da ka tabbatar ka tattara ka ɗan watsar da wasu kafin kai aure. In ba haka ba za ka samu matsala.
To wannan kana ƙoƙari ka gaya wa mutane ne ko kuma ka ba su tsoro cewa kada su yi auren koya?
Wato ba haka nake nufi ba. Mutane su daina kallon aure kamar wani garaɓasa ne kawai za ka zo ka abin nan. Su gane cewa auren aure ne. Lalle lalle akwai there's a price to pay.
Yanzu kaga inda a ce ni ban yi aure ba, irin waɗannan maganganu da kake faɗa ɗin mutane da yawa za su ɗauke shi kamar wani abu na kamar kana ƙoƙari ka discourage mutum da yin auren. To na gane, na yarda da ƙalubale, amma kana farin ciki ranar da ka ga Fatima a ɗakinka?
Ina ɗaya daga cikin ranar da nake farin ciki a rayuwata a lokacin da na duba na ga Fatima a matsayin matata. Na yi farin ciki, matuƙar farin ciki, sannan kuma ina farin ciki da zuri'ar da Allah ya bani.
Wato ka yi farin ciki da samun Fatima a matsayin mata, sannan kuma ka yi farin ciki da samun zuri'a da kai.
Ƙwarai ka, farin ciki fiye da duk yadda wani farin ciki mutum zai iya tunani.
Daddy. Daddy.
Oh.
Ai ni na alƙawarin ba zan sake ma magana ba a lokacin da kake cin abinci kake karanta jarida.
Ai ba kwa gane karanta jarida kana cin abinci, wato nan ne zaka dinga ji labari yana shige ma ƙwaƙwalwa, sannan kuma garɗin abinci yana fita.
Au, kana nufin ka ce abinci na bai da daɗi sai an haɗa da jarida?
Daddy, da yanzu ni na faɗa haka da yanzu an ce ina santi.
To ka ji ma yaro kenan.
To ba a ce dai kana santin ba dai. Wato ni nake santin kenan.
Sai a dinga hon ka zauna waje kana jin mutane. Anti? Ya kuke? A'a, anti sannu da zuwa. Ashe kin zo.
Fatima, daga ina kike? Fatima, awa na 2 a cikin gidan nan ina kika tafi sai yara su kadai?
Daman na je wajen biki ne, to ni ce babbar bakuwa a wajen, to idan na bar wajen komai zai iya lalacewa, shi yasa na dan tsaya a wajen.
Haka kika ɗauka rayuwarki ko? Ƴaƴanki ba fa ƴaƴan wasu ba. Ke ko ƴaƴan riko ne, na yi imanin ya kamata ki sa ido akan su, bare ke kika haifi ƴaƴayen nan. Na zo gidan nan fiye da awa 2 sai yara kaɗai a cikin gida, babu ke, babu mijinki, kuma baki da 'yar aiki, sun dawo makaranta ga yunwa ga ba abinci. Ya ke azabtar da iyalinki da kanki. Haba Fatima, me ke damunki ne? Ke kika haifi ƴaƴanki fa. Yanzu ba kya gudu saboda Allah wani abu ita so a cikin gidan nan ba ki nan, daga su fa sai mai gadi. Yanzu idan ta je ta kunna gazan ɗora musu abinci, ikama da wuta fa.
Haka ba za ta faru ba. Allah wuce zuciya kike haƙuri. Ke.
Ina faɗa miki gaskiya ne akan iyalinki. Jibrilu suka rame, suka kwanjame, sun dawo makaranta ba kowa. Haba Fatima, duk duniya ba ki da wanda ifi su wallahi. Amma tun da haka kika ɗauko tarbiyyar su, ni zan tafi. Dama na fito da su ne in je in sama musu abinci in sai musu ci. To tun da gaki, ki je ki ɗora musu abinci su ci, ba su ci abinci ba daga makaranta.
A anti dan Allah tsaya. Ki yi haƙuri dan Allah mu je ko ruwa ki sha.
Ba zan sha ba wallahi. A'a a'a, ki je ki lura da ƴaƴanki.
Ya haƙuri dan Allah ki haƙuri. Ya haƙuri.
Kai. Fatima, ilimi gare ki na zamani da addini, amma dai kin take su.
Ka gani mu je mu ci yanzu. Mu ci abinci ko ya gani? Gani ki.
Assalamu alaikum. Eh, my baby.
Ya na ganki a fusace?
Dole ka ganni a fusace. Amma tashin farko ina mai neman afuwarka saboda rashin dawowa na da wuri akan lokaci.
A'a, to naji, amma har yanzu baki faɗa min menene dalilin da yasa kika shigo a fusace ba.
Dole in shigo a fusace. Na bar mijina a gida da bibi na ban girka masa abinci ba sakamakon fashion da suka yawa yawa a asibiti.
To in dai dan wannan ne, kada ki samu damuwa. Kalli can.
Ban gane ba.
Na girka miki abinci. Ko ba kai ka taya ni ba a cikin kicin muka yi abinci?
Kai ka tashi?
Tashi.
Hanya to abincin to. Wow.
Sai ki zauna ki ciki huta.
To, na gode. Amma ya kamata ka sani dafa abinci ba aikinka ba ne.
Eh, na yarda da wannan. Amma shi kuma aure ai dan taimake ni in taimake ka ne. Idan baki da uzuri da za ki iya yin abinci ni sai in yi ma haka wasu abubuwan da ba zan iya ba ke ma ki taimake ni. Amfanin aure kenan.
To, na gode. Aya, zo mu je ciki. Au, na manta.
Me kika manta?
Allah ya haɗa mu aljanna.
Amin ya rabbi.
Wai ke me kika ɗau aure ne? Kin ɗau aure kamar duniya ce da za ta mai da mace ƙuntacciya mara galihu yin abin da take so? Ah, ni ba na ɗaya daga cikin su.
To ai da dama wasu matan su suke sa kansu a cikin duhun wahalar aure. Su zama ba su da walwala, ba su da galihu, ba su da yancin su yi abin da ransu yake so sai abin da mazajen su suka tsaba musu.
To Fatima ba ta cikin su.
Na ga alama.
Fatima ta san yancinta. Ban yi aure ba don in zama baiwa. Ban yi aure ba don in zama ba ni da dama gudanar da ra'ayina abubuwan da nake buƙata. Yawwa. A'a.
Muguwa. Wato a duniyar auren ma baki jefar da jarfar taki ba.
A'a. To gaya min yanzu idan muka je wajen fatan nan wa zai kalle ni ya ce ni mata aure ce? Na ɗaya kenan. Wa zai kalle ni ya ce yara na guda biyu? Ke dai kai bari.
Gaskiya ne ƙawata.
Ya, time yana tafiya fa, zo mu tafi. Yawwa, abu ɗaya. Duk macen da ta so ta tsufa, ita take tsufa. Wannan magana har cikin raina nake gaya miki shi.
Gaskiya ne ƙawata.
Ko ban haɗu ba?
A sosai ma.
A'a.
Wannan ƙofa kaɗai ta isa ta saka ka balle-balle. Ka bari a gama a baka mana.
Idan Allah a ni sauri nake, kuma na ma duba na ga bai dahu ba. Wai ku gidan haka ya zama? Daga zarar mai gidan ya fita, yara sun tafi makaranta, ita ma mata gidan ya ta ɗau gyalafi ta fita.
Eh, ba shekara ɗaya ba, ba shekara biyu ba. Haka suka tsara wa kansu da wala hairan. Ita hajiya wayewar tata da yawa. Shi kuma alhajin, in gaya maka, bai damu da komai na gidan nan ba, in gaya maka ba wani abu da dame shi na rayuwar duniya. Ni wallahi ba ma su ɗin ba, yaran na fi tausayi.
Sauƙin ta ma ɗaya, yaran suna zuwa makaranta.
A to haka ne dai kam, kuma baka san wani abu guda ɗaya ba.
Eh.
Ita fa har wata propaganda take faɗa don tsabar wayewa, wai ita ba za a yi mata kulle a mai da ita kamar wata baƙuwar tunkiya ba.
To in dai haka ce wayewa, Allah ya kyauta. Ai wannan ba wayewa ba ce. Matar aure in bata zauna a gida ba, ina za ta zauna?
To, sai dai mu ce amin.
Zuba mana shayin.
Wallahi tallahi sai dai mu ce amin, amma kuma dai kam.
Kaga baban Akila da Muhsin.
Ƙware kan ka faɗa ka kuma ƙara faɗa. Abokin baban Aƙila da Musin.
Ni mamaki kake bani ma, na ga kwata-kwata kamar baka tsufa ba.
Tsufa, tsufa fa kace. Haba. Ya kake irin wannan magana? Kai kwanan da ka dawo daga Singapore kana magana kamar irin na kamar yan ƙauye, kai tsufan kai?
Ha, to in banda abinka, menene ya haɗa zancen da nake da kuma ƙauyenci?
Yaushe mutum zai bari aure ya tsufar da shi? Kai da kai auren ka tsufa ne?
Eh to ban tsufa ba, amma kuma idan ka duba ina kan wani mataki wanda mai aure ne kawai zai iya hawa kansa.
Sai kai ta zama a duhun kanka. Ai ni dai ba zan bari aure ya hana ni rayuwata ta jin daɗi ba. Ko kuma irin rayuwar da nake yi tun lokacin ina samartaka.
Wai yanzu kana nufin cewa rayuwar nan da na san ka irin yadda kake a da har yanzu baka canza ba?
To ai ina jin ma in ma ba ma latti ne ba, ai yau ma ina jin ina da wani casu ma. Bari in kira Gabriel Chunkus. Bari in gani ko saboda till down za mu yau. Eh, until mama calls.
Na gane, a ba sai ka kira shi ba. Wannan wato an saka bani kenan cewa kana da mafati. To ni abin da ban sani ba, kana matarka ta sani? Dariya dariya na baka.
Wato ina ganin da ya kamata dai. Ina ganin ka tsaya a bus stop.
A cikin aure wannan ba rashin yanci ba ne. Ina ganin wata alaƙa ce da Allah ya kulla domin ku sauke haƙƙin junanku.
Ban Musa ba, amma hakan na nufin sai haƙura da ƙudurina dan kawai ba ta so.
Yanzu idan ta ce ba ta so ka fita, kai ba za ka bari ba?
Kai yanzu akwai wanda zai hana ka shakata fita inda kake so?
To ainihin ka lura da ni, ni ba ma kan wannan layin nake ba. Saboda haka ba ma zan fita shakatawar ba, balle ta ce ba ta so, kuma har in na je ne wani abu ya kawo.
Shikenan kuma saboda ina da aure sai hana kaina shakata. To lalle ko idan dai aka ɗauki aure to ni ko ba dan wannan jam'iyyar ba ne. A'a. Kai. Tunda kuka da ku cire uniform ba ne? Yaushe kuka dawo daga makaranta?
Lokacin da muka dawo daga makaranta.
Ina mamanku?
Daddy,
Na'am, Musin. Ina momi?
bata nan.
A'a.
Kaga, ka ɗan ƙyale su mana. Ka san irin wannan sai ka ruɗa su.
Nani.
Lafiya lau.
Kai. Ina mamanku take?
Amma ban ganta ba tun lokacin mu ma muka zo ba ta gida.
Ina ta je?
Kai kanka baka san inda ta je ba?
To ina san da take zan tambaya ne?
Me Kake buƙata bana kusa.
Na ce ba buƙatar wani abu nake ba, kina ina?
Ka faɗa min me kake buƙata, na gaya maka bana kusa ko?
Ko magana me yake haka ne? Ya ina tambayar ki kuma ke ma kina tambaya ta. Kina ina?
Na je bikin ƙanwan ƙawata ce, dan da ƙyar ma in zan dawo.
Ok, wato saboda kin je bikin ƙawarki kawai sai ki tsaya a can.
Dan yayan amarya ma ta roƙe ni ta ce na tsaya.
Yaran kuma da kika bari a gida kuma fa?
Wai Sani, wai me zan musu ne yaran nan ne? Shayar da su zan yi ne? Ha'a!
Na ce yaran da kika bari a gida ba fa, ina miki magana yara kina min wata magana daban. Wato baki damu ma da halin da za su shiga ba ko?
Me kake buƙata ne wai? Kai kwana ɗaya ba za ka haƙura ba dan na fita?
Ai ba magana an ba. Abu na farko shine yana da kyau ka canza musu kayan makarantar nan.
Ban iya ba.
Ban gane ba.
To ai ba aiki na ba ne.
Da ku ka bani kunya wallahi.
A to wannan dai na riga na baka. Ke Akila, Musin, idan na fita ku kulle ko ina, ku tabbatar kun rufe gida, kun ji in za ku kwanta. Kin ji ko?
Mommy fa.
Mommy ma ba za ta dawo ba. Akwai wani aiki da ya riƙe ta, sai gobe za ta dawo.
Daddy, to ni a kusa da kai zan kwana.
Musin, ba da ni za ku kwana ba a gida, ni ma zan je wani aiki, kun ji?
Again?
Daddy, to mu kaɗai za a bar a gida.
Ai sai ka ba su ansa.
Kana ji? Ku yi kallo, in dare yayi ku tabbatar kun rufe gida, kun ji? Eh, ga ni nan na tuhai. Ga ni nan.
Wai Sani, wai me kake shirin aikatawa ne?
Abin da ya dace mana.
Tafiya ka bar yara ba uwa ba uba a gida shine abin da ya dace?
Na zo gida mamansu ba ta nan. Ita ce take da haƙƙin zama da su, kuma ta ƙyale su, ya zan yi?
To tunda ita mahaifiyarsu ba ta nan, kai a matsayin mahaifinsu ai kai kamata ka zauna da su.
Goya su kake so in yi? Na zo mamansu ba ta nan, ita da ta tafi ta bar su, ban san ya kamata ta zauna da su ba, ni kuma yanzu sai su hana ni wannan uzurin gaba na?
Wai tsaya, kai in tambaye ka, wai kai me ka ɗauki aure ne?
A kai me ka ɗauki aure dai ko?
Malam, kar dai ka zagen.
Yawwa. Ina Litijin ne yake?
Ai Litijinu ya tafi siyo taba da ganyen shayi.
To. Hello? Eh, gani nan. A yanzu nan zan zo, eh. Me za ku kwanta nan? Eh? Me za ba ku shiga ciki ba?
Muhsin ne yake ta kuka, shine na tsaya rarrashin shi, shine bacci ya kwashe mana.
Ba na gaya muku ko da yaushe ku dinga rufe ƙofa ba? Gashi kun bar ƙofa a buɗe.
Sorry, Daddy.
In ɓarawo ya shigo ya sace ku ba. Kun san yau makaranta ko? Eh? Ba ku shirya ku tafi, ku tashi ku tafi makaranta.
Me yasa kake kallo na kaman baka gane ni ba ne?
Ok, an san da kika tanadar min kenan?
Da alamun ina ga ka shirya wani abin kenan.
Wa wace irin rayuwa kika ɗauko kanki ne? Saboda bakin kawa kin ɗauki komai, kin zama kamar kin shiga wata rayuwa daban saboda kina bikin kawarki. Ki fita lokacin da kike so, ki da lokacin da kike so. Oga, sannan oga.
Ha, wai tsaya, wai me kake buƙata ne?
Kin tafi tun jiya, tun jiya. Kin kwana baki da ba sai yanzu. Kin bar 'ya'yanki. Yara suna da gatansu da komai, kina nema ki mai da su wani iri. Kin ɗauko kanki wani hanya na rashin mutunci, na rashin gata. Haba Fatima.
Me yasa kake kallon fitata zuwa wajen bikin a matsayin wani mummunan abu ne wai?
Ba ki san responsibility ɗinki ba? Wannan abin da nake yi ni ya kamata in yi? Ko a haƙƙin aure wani na shiga haƙƙin wani ne? Kin ɗauki biki kin ɗora a ka? Kina abubuwa kamar yadda kika san ba kowa a kanki, ke ce kike da control ɗin kanki da kanki. Ba ki da wani responsibility sai biki.
Me suke so? Me kake buƙata wai? Na ga alama kana so ka samu wani abu da zaka dogara da shi domin ka hana ni shaƙatawa. Bara ka ji, ina da yanci kuma ni mace ce, mutum ce ni. Saboda haka ba za ka hana ni fita ba, ka gane ko? Kakka ni maka takura min da wa'innan yara ka makale da su. Kai baka fitan ne?
Ina miki magana kina magana? Ayo!
Don Allah ka yi haƙuri, ka daina.
Wai me yasa ba kiya so ki fahimci irin maganganun da ko da yaushe nake dora ki akan su? Me yasa ko da yaushe in ina miki magana, me yakon ki tsaya ki fahimce ni sai ki canza min mummunan fahimta?
Na gane nufinka. So kake in koma kaman ba gidajiya budurwar ƙauye ko matar ƙauye ko? Haka kake so in zama baiwa in dinga kula da yara?
Ba magana haka ba ne. Magana ne na waɗannan ƴaƴan ƴaƴanki ne. Dole ne ki zauna da su, dole ki ba su kulawa, dole ki tabbatar da cewa abubuwan da ya zama haƙƙinki ne kin yi su.
To na ji. Sani, ka daina fita ofis, ka daina zuwa wajen snooker, ka daina zuwa wajen joints. Idan ka daina duk wa'innan sai ka dinga zama da yaran kana kula da su. Sai in sani lalle ka cika mahaifi. Ai kai ma mahaifinsu ne ai. Sai ai magana ka dinga cewa yara na yara na, kai ba yaran ka ba ne?
Ba na so ki canza subject ɗin. Ina so ki gane haƙƙina shine in kula da ku gaba ɗaya. In fita in sama mana abin da za mu ci. Saboda haka time ɗina dole ne in fita in je in nema, ke kuma dole ki kula da abubuwan da yake cikin gida. Shekara 10 muna yin wannan. Yana tafiya daidai, lokaci ɗaya za ki zo ki canja, ban san me kike kawo a kanki ba.
Kai ka fita ka je duk inda kake so, ni kuma sai in zauna kamar baiwa ko? To wallahi baka isa ba. Na faɗa na kuma faɗa sai na fita. Ha?
Kawai kin zaɓi ki yi sharholiya ki ji daɗi ki tafi, ba za ki tsaya ki kula da yara ba ko?
Na zaɓa saboda ban shirya karɓan tikitin zama baiwa saboda yaranka ba. Are we clear?
You are clear.
Ni kaɗai ce mai yara, ba za a banni na huta ba. Wanka ma zan zo in ƙara in fesa wannan turaren. Zai ja hankalin mutane. Ah, kura bleaching zan zo in fara yi.
A'a, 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 gaskiya ban yarda da wayan nan ba. Ya za a yi mun haka?
Me aka yi?
Yau aini ne ya kamata in koya masa homework.
A to ana ga daɗe ne ina koya mashi ma babu damuwa.
A'a, ni ban yarda ba, na gano wayanki. Wai aka ce wai idan ka aikata wa yaro abu kamar rubutu ne akan dutse, har ya bar duniya ba zai manta ba. Saboda haka ban yadda ba. Ki banni ni ma in samu ladan shi kuma in ƙara shiga zuciyarsa.
Kar ka manta, wannan yaron da kake gani dole sai ya ji kanka saboda kulawar da yake samu a wurinka. Kana iya barin uzurinka da aikin ka dawo don ka kula da mu da shi gaba ɗayan mu.
Na yadda, amma duk da haka na fi so in ƙara shiga zuciyar tashi. Kar ki mun wayo. Ni zan yi ko ni zan yi. Okay to, a ina kuka tsaya? A daidai ina kuka tsaya? Yawwa, so ka gani? A is for apple.
An ƙara ma cokali ɗaya. Yawwa. A kida ungo. Babana? Gashi ko? Yawwa. Ta.
Mama, kina nan mun fi jin daɗi.
Me ka ce?
Mama, in kina nan mun fi sakewa, kuma kin fiye dafa abinci. Mama, don Allah ki daina nisa da mu.
Na ji to. Idan har tunaninku ne ya sa kuka yi min wannan magana, I'm sorry ko?
Kin mana alƙawarin ba za ki sake tafiya ki bar mu ba.
Tsaya. Babanku ne yake koya muku wannan maganganun?
Mama, to me baba ya koya mana?
Oh, ya koya muku ku zo ku dinga tsitsiye ni kuna min magana ya san ranku ko?
A'a mama, ki yi haƙuri.
Za ki min shiru ki sha abin da na haɗa miki ko kuwa sai na gaura miki mari. A'a, ka ji min yara da tsitsiye.
Kai, abin ne abin dariya wallahi.
To, ni abin dariya. Ni ba tsiyata da kun cika gulma.
Ai ba zancen gulma ba ne ba, na tuna da lokacin da muke makaranta. Kin san ita Salamatu idan ka tuna ta kawai ita labarin ta ma ya isa ya ba mutum dariya wallahi.
Kun san dariya. Kun san menene? Ba gobe za mu je taron nan ba, za ku ga yadda take ne.
Ke ni wallahi na ƙosa gobe yi. Ban ma san wani irin kwalliya zan yi ba. Ke?
Wani kwalliya zaki? Ai duk can caɗewar da zaki. A baya na kike.
To, wani cancaɗewa ya wuce hijabi ko dogon riga?
Me haka Lela? Hakkin goge min hadda. Ki ga wai tana so ta maida ni ba gidajiya budurwar ƙauye.
Kina da matsala Laila, ba kya wayewa wallahi. Da Allah idan ke ba za ki ba ki bata ta yi. Me haka? Abu na zamani?
Wai ke ba matar aure bace ba?
Dan Allah ki rabu da ita, ke kina da matsala wallahi, kin kasa wayewa.
Bari mana.
A ƙyale ta da gaskiyanta. Haka kurin? Ke fa bai ba dan na yi aure ba ne wai komai fa zan daina. Zan yi shiga ta da kowace irin budurwa za ta yi shigarta. Yawwa, ba zai hana ni rayuwata ba da boko na da gogewa na komai na nawa yana nan. Ato. A'a.
Kar da yake biyo ƙungiyoyin matan nan masu biyo fifikon mace. Ni dai ina faɗa miki ne saboda kar su zo su ɓata miki aurenki.
Allahu Akbar malama.
Salamu alaikum.
Ya alaikum salam. Na ce da Allah wannan idan wa'annan sun zo daga NIPC ɗin nan, su da Allah sai ki ba su, na ajiye document ɗinsu. Eh, su da Allah sai a ba su, kake manta, don ina jin ba za su same ni ba. Eh, so kawai sun zo ki ce kawai ga document ɗin na riga na bayar, amma gobe I will go to the office, ni zan je in same su a office ɗinsu. Yau to shikenan. You're welcome.
Fatima, ki yi wa kanki karatun ta nutsu. Iyali ba abin wofantarwa ba ne. Kuma sannan aure ba a yi shi wai dama ai dan a takura ba. Sannan kuma ba a yi shi domin a je a hole ba. Akwai iya matakan da aka gindaya miki.
Amma anti, shi sanin
Kina lafe min baki. Inda kin fahimci abin da nake gaya miki ba za ki jayayya da ni ki musu da ni ba. A ba fa cewa ta bace ba fa ra'ayin kaina ba ne ba fa, a'a. Ina faɗa miki gaskiya ne fi sabilillah. Ina fatan duk abubuwan da na faɗa miki sun shiga kanki.
Insha Allah. To.
Ah, An tara musu.
Allah mai iko.
Kai, sannu sannu. An zo lafiya?
Sannu ka dai Sani, lafiya kalau.
Kai, sannu sannu ne.
Yawa sannu dai.
Ah, sannu.
A'a, mun ci karo.
Haba, ai gaba na ta faɗo an ce to. Gashi ana cewa za ku koma Gombe, za ku koma Gombe, na ce to. Daman da yake kike dan bullo mana ka ce kuma kowa ba na ai ba daɗi.
Gaskiya kan to ai ka san cewa dole in ta ɗan sintirin akai akai saboda ni kaɗai ce, iyaye da dangi da kowa naka ba sa kusa, ita ma nata ba sa kusa.
Wallahi.
To ni ce kamar wakiliyarsu.
Gaskiya ne.
To shi yasa dole in dinga ɗan leƙo ana ga halin da kuke ciki.
Kai, mun gode sosai.
Babu komai.
Mun gode sosai.
Kuma da Allah Sani, a dai ci gaba da haƙuri.
To. A ba komai wallahi, alhamdulillah.
Kaji? Saboda ita rayuwa sai ana haƙuri.
Gaskiya ne.
Eh, duk wanda kaga ya samu ci gaba a duniyar nan haƙuri ike wallahi.
Hakuri ne, gaskiya ne.
Eh, mai haƙuri yakan dafa dutse.
Har ya sha romansa, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Insha Allah wata rana. Kuma da Allah idan Allah ba mutum zuri'a, to abin da ake so zuri'an nan ya sa ido a kanta.
Gaskiya.
Ya sa ido akan tarbiyyarta.
Gaskiya ne.
Saboda idan an yi mai kyau ku ne, in ba a yi mai kyau ba alhakin akan ku ne.
Mu ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka fahimta?
Wallahi haka.
Wala ko ɗan riƙo kai ko mage ce.
Wallahi.
Wallahi kake kiwo idan baka lura da abincinta da lafiyarta ba da komai nata ba akwai alhaki.
Kai, ko bera ne ka samu daddawa ya ci wallahi.
To ka gani, to bare kuma.
Kai, mun gode a ci jiki.
Yau ba komai Sani, to Allah ya albarka.
To amin, amin, amin.
A ƙara haƙurin zama da juna, a ƙara haƙuri.
Amin, ba komai wallahi. Yawwa.
Yawwa, sai an kwana biyu. Ai da ma kin koma ko? Tunda ya daki bashi abinci ko lemo, haka ake wa mazan. Tarairaya tarairaya, ai sauri je ki sauri.
Ya na gan ku duk kun yi shiri, ina za ku je? Ko da ke baby, I'm so sorry. Wallahi aiki ne ya sha min kai, kin san yanayin banki. Lokacin tashi ba za a barin ba, ki duba da yanzu wajen ƙarfe 8:30 yanzu nake barin office. Ina za ku je shine nake ta tambaya.
Dina zan kai mu, kama yanzu kai sauri ka je ka shirya ka fito mu tafi.
Dina kuma? Bikin wa ake?
Biki kuma? Ba biki ake ba, na samu promotion a gurin aiki. Shi ma kuma ya samu best student a ajin yau.
Gaskiya this calls for celebration. Na yi farin ciki. Space, best student a ajin ku? Eh? Oya, give me five. Oya, chop noku. Ah, bari in sauri in canza. This calls for celebration.
A ina takalmin ka? Yana ciki? Oya, sauri je ka ɗauko sai ku fito tare ko?
Kana tunanin nan ka je ka samu anti ka faɗa mata maganar rigimar, kana zaton haka zai tada min hankali na ne ko me?
Ban gane ba. Ita an ita ta gaya miki cewa ni na same ta ne mata wata magana?
Ai ban ma san ka cika jarumi ba, ka kai ka kawo tunda haka je ka gaya mata.
Na ce ita ta gaya miki ta ce ni na tare ta na mata wata magana.
Idan ba kai ka faɗa ba wa zai je faɗa mata? Kar ka raina min hankali mana malam.
Wai ina miki magana shine kawai kika to? E ko ba wato na kula da ke ba kya so a miki magana ko? To ya kamata ku a jinjina miki. Eh, ina jinjina miki. Ya kamata in ce miki sannu. Allah saka da alheri. Ki ci gaba da abin da kike yi. Ai duniyar niya ce ta ishe ki riga da wando da malam malam da yan ciki.
Halo manya, ya aka yi ne? Ba dole na ba? Mutuwa ko hisabi wanne za a fasa? Bara ki ji, ni fa za fa ki zo ki same ni a wajen nan ne fa. Sai na riga ki zuwa saboda na fi ki zumuɗin abin a cikin raina yake. Haba dai, ki sako wal ɗin nan da muka je muka siya mana. Haba dai. Eh, mun shata.
Kun shirya ko?
Eh, mun shirya.
Ku ba da minti, ni ma bari shirya sai zo mutu.
Za mu je yawo da baba.
Wai ni in tambaye ka mana, da kai da maman yaran nan, yaya ne kuka ɗauki iyali da kuma ya kuke kallon zuri'a?
Ina musu kallon ba su lokaci a daidai lokacin da ya dace.
To ina son sanar da kai, nagartattun iyaye su ne suke zaunawa su sadaukar da komai nasu, lokacinsu, dukiyarsu, hankalinsu, tunaninsu domin iyalinsu da kuma zuri'arsu.
Wannan haka ne. Amma ni ina
Babu amma. Magana da nake gaya maka shine, idan har kana so goben 'ya'yanka ya yi kyau, to kai sai ka haƙura da jin daɗinka na yau. Dukkanin wani abu da ya kamata ka yi domin ka more ka ji daɗi, to idan har zai yi clashing da gini na tarbiyyar 'ya'yanka, to lalle lalle ya kamata kai ka yi haƙuri da wannan. Saboda idan har ka gaza yin hakan, kana ji kana gani 'ya'yanka za su tashi ba su mori rayuwa mai kyau ba, sannan kuma su faɗa cikin halaka.
Ina ganin ba iyali kulawa yana ɗaya daga cikin abu mai muhimmanci. Amma fa baya da za in sadaukar da duk wani jin daɗi nawa ko wani holewa nawa. Saboda me? Duk wani abu da suke buƙata a matsayinsu na jin daɗi da suke nema a musu, an riga a musu. Saboda haka turbar da muka ɗora su already daman suna nan wannan kan turbar, ba kuma za su sauka ba. Eh.
To ko kai ma bleaching din zaka fara?
Emuri Michael.
Iye, zana yi miki labari amma sai ki san mani goro.
Labarin da za ka faɗa mini ni ina jira ina sauraro.
Amma ladan nan nake so in na gama sai kin yi roro.
Ni in ta kace in ka tuna kai ne gwani sauraro.
Hayya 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 hayya